من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci ko Markaz Ibn Taimiyya a nan garin Gazawa, ba don komai ba sai wantaka ta addinin Musulunci, domin tunatar da kanmu. Allah Ta'ala ya ce: "Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Ka yi tunatarwa domin wa'azi ko tunatarwa yana amfanin masu imani. Muna fatan Allah ya sanya mu daga cikinsu. Yan uwa masu daraja, yau nasiha mu a taƙaice za ta tsaya ne akan nasiha amma wadda kuma ta shafi jerin gwano na wasu ladubba da shari'a ta yi umarni da musulmi ya aiki da su, da wasu halaye da kuma siffofi da ya kamata a ce musulmi ya siffantu da su domin ya kyakkyawar rayuwa a nan gidan duniya, sannan kuma gobe kiyama ya zamanto daga cikin waɗanda za su tsira daga azaba, sannan su rabota da gidan aljanna. Allah Ta'ala muke fatan ya zama mana jagora, ya sa idan kunne ya ji ya zamanto jiki ya tsira. Wannan nasiha, 'yan uwa masu daraja, bai wuce tunatarwa ba. Kamar yadda na faɗa, za mu yi bayani akan wasaya Lukman Hakim, wasiyoyi da Lukman mai hikima ya yi wa ɗansa. Lukman da Allah Ta'ala ya saukar da sura sukutum da sunan shi. A cikin wannan sura ke da kwai bayani akan wasiyoyi da yi wa ɗansa. Sannan Allah Ta'ala ya kira shi da sunan cewa tabbat ya ba shi hikima. Malamai sun yi saɓani akan menene hikima. Wasu malamai suka ce annabtaka ake nufi, wasu suka ce ba annabtaka ba ce hikima. Abinda ake nufi al'isaba, shine dacewa da aikata aikin alheri da kuma kaucewa sharri, shi ake kira da suna hikima, wanda hakan ya bayyana a cikin wasiyoyi da shi Lukman yayi. Ayyan kana al'amur, Allah Ta'ala dai ya ce: "Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira." Duk wanda aka ba ma hikima, an bashi alheri mai girma. Allah Ta'ala ya ce: "Wa laqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah, wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid." Allah ya ce: "Wa laqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah." Tabbat mun baiwa Luqman hikima, muka ce da shi ka gode wa Allah. Wannan magana da Allah ya ce mushi ya gode wa Allah, sai Allah ya gaya mai me yasa ya ce ya gode wa Allah, domin Allah ya mai ni'imomi. Sai Allah ya ce: "Wa man yashkur," duk wanda ya gode, "fa inna ma yashkuru li nafsi," ya sani yayi godiya ne dan kanshi, amfanin godiya kanshi zai dawo. "Wa man kafara," ay wa man jahada ni'amillah wa aba an yashkurahu wa nasaba ni'mata ila nafsihi, Allah Ta'ala ya ce: "Fa inna Allah ghaniyyun hamid." Duk wanda kuma ya kafirce, al-kufru ana nihin al-juhud, duk wanda ya butulce, a madadin ya gode wa Allah ya ƙi ya gode, a madadin yarda Allah ya bashi yake ganin wayan shi ne ko dubarar shi ko tunanin shi ko ilimin shi. Allah ya ce duk wanda ya wannan akan wata ni'ima, ya sani cewa Allah Ta'ala mawadaci ne gami da godiyar masu godiya, hamidun, kuma Allah shine shayabu abun godiya. Ya gode wa kansa, mala'iku suna masa godiya, suna masa tasbihi. Sannan in wani ya butulce, akwai waɗanda kuma sun gode wa Allah. Fa inna Allah ghaniyun hamid. Kalmar cewa "wa man yashkur fa innama yashkur li nafsi", duk wanda ya gode kanshi ya gode ma, domin godiya ga Allah tana tabbatar da ni'ima, sannan kuma tana jawo ma bawa ƙarin ni'ima. Allah Ta'ala ya ce: "Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum." Ku tuna lokacin da ubangijin ku yayi shela cewa la in shakartum, lalle in za ku gode, Allah ya ce la azidannakum, tabbat sai na ƙara muku. Shi yasa malamai suka ce idan mutum yana so ya tabbatar da wata ni'ima da Allah Ta'ala ya bashi, to yayi abu biyu. Na farko, ya zama mai addu'a akan wannan ni'imar, sannan ya zama to mai godiya. Ya ake yin godiya akan ni'ima? Shine ni'imar da Allah ya baka, ka sa ta cikin da'ar Allah. Idan mulki Allah ya baka, ka yi wa bayan Allah adalci, ka zamanto jagora nagari.
Mai ɗaukan waɗanda yake jagoranta a matsayin ɗiya ko ƙanne a gare shi. Ka zamanto kai na kowa ne, yanda kake so kowa yarda kai shugaban shi ne ko jagoran shi ne, to kamata ka ɗauki kowa a matsayin talakanka ne. Babu bambanci tsakankanin wa yake yi na, kamar yadda 'yan siyasa suke cewa, bi ma'ana wa ke tare da mu da kuma wane ne baya tare da mu. Wanda Allah ta'ala ya baka jagoranci, ba wayo ba ne, ba dubara ba ne, kai wa mutane adalci, sai Allah ta'ala ya girmama ka a nan duniya, ya mutunta ka a gobe kiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zana sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu, daga cikin su ya ce imamun adil, shugaba mai adalci. Adalcin nan idan ka yi shine zai dawwamar da mulkinka, bi ma'ana zai wanzar, kuma ko da Allah ya amshe shi da sunan jarabawa, ba za ka samu damuwa ba, kuma ba za ka tozarta a nan gidan duniya ba. Shi yasa ya godiya tana da amfani ga wanda yi ta. Abin da yake tabbatar da ni'ima kuma, kamar yadda muka faɗa, abu biyu ne. Na farko, godiya shine sa ta a cikin bautar Ubangiji. In dukiya ce, ka yi amfani da ita wurin bin Allah, sauke haƙƙin Allah da ke kanka, taimakon bayin Allah, sannan ka yi amfani da ita kai a karan kanka ta hanyar da Allah yake so. Wannan shine godiya. Shi yasa Allah ta'ala da ya baiwa Annabi Dawud annabtaka, ya ba shi mulki, ya ba shi ilimi. Allah ta'ala ya ba wa ɗan shi annabtaka, ya ba shi mulki, ya ba shi ilimi. Sai Allah ta'ala ya ce i'malu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Ya ku iyalan gida Annabi Dawud, ku yi aiki domin nuna godiya ga Allah. Me za su yi aiki? I'malu limaza? Sai Allah ya ce shukra, domin nuna godiya ga Allah. Kamar yadda zaka ce qumtu ijlalan li fulan, na tashi dan girmama wani. To sai Allah ya ce su yi aiki dan nuna godiya ga Allah. Allah ya musu ni'ima, Allah ya ba su ni'imar da bai taɓa ba wani ba. Daga cikin mulki irin nasu ba yi warin shi ba. Annabi Suleiman, bayan dukiya ta so ta ruɗe shi, ya yi maganinta. Da ƙarshe shi da kanshi ce rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya Allah, gafarta mini, ka bani mulkin da ba zai yi ka ba ma wani bayana ba. Ya Allah, kai mai kyauta ne. Kalmar alwahhab, wa habli mulkan, yana nuna ma cewa duk da sun gada a gidansu, amma ya yarda cewa kyauta ce, hiba ce daga Allah. Kamar yadda aihuwa, auren mace mai son ka, mai aihuwa, mai kaza, mai kaza, an sha zuwa mutum ya a ɗauki shekaru ya yi aure ba aihu ba. A auna matan lafiya lau, a auna shi lafiya lau, ya aka ba su aihuwa? Kyauta ce dama aihuwar daga Allah. A lokacin da ya ga dama, a ran da ya ga dama, ga wanda ya ga dama yake bayarwa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, sai ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima. Dan haka abin da ke tabbatar da ni'ima, godiya. Allah ta'ala ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. In lafiya ce gare ka, ka yi amfani da lafiya ka wurin bautar Allah, ba wurin sabon Allah ba. Idan mulki ne, idan dukiya ce, idan ilimi ne, idan 'ya'ya ne Allah ya baka, ka yi amfani da wa'annan ni'imar da Allah ta'ala ya baka. Sai kaga ko da ni'imar ta kumce maka a zahiri, to za ta zama ibtila'i ne, ba azaba bace Allah ta'ala yake ma. Allah ya ga damar ya baka 'ya'ya ya amshi gaba ki ɗaya, kuma in kai haƙuri ya sake mai duma. Ana yin haka an yi. Annabi Allah Ayyub alaihi salam, Allah ta'ala ya jarabe shi da rashin lafiya, shekara 18 ba lafiya. Sai da ya kai hatta da matar mutum, hiya adran nasu bihi. Amma tafiya ta yi tafiya, sai da ya kai ranar da ya warke, ita ma tana mamaki shi ne ko ba shi ba ne. Ta raka shi wajen gari domin ya biya buƙatar, ta tsaya a nesa, ya ɗan yi nisa da ita. Da ya ƙare, sai Allah ta'ala mai wahayin cewa ga yanda zai waraka. Kuma duk abin da ya faru, Allah ya amshe 'ya'yan shi baki ɗaya. Lokacin baya da lafiya, ɗiyan shi duka suka rasu. Allah ya sanya matan shi gabaki ɗaya suka rasu, sai mace ɗaya Allah ya bar mishi. Abokanan shi gabaki ɗaya sun rabu da shi, sai mutum biyu. Shi sa a rayuwa ana samun masu amana, akwai ko babu su naka ne. Su ne za su iya zuwa su ma faɗa, su ne waɗanda kake ganin abu nasu kai ma kana iya buga gaba kai, suna iya ganin suna iya bugun gaba da kai su. Ana samun irin wannan a cikin sahabbai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma wannan, ba dan ya fi sahabbai matsayi ba, shine Abu Ayyub al-Ansari. Yana ɗaukan kayan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kyauta da shi. Annabi yana shiga gidan Abu Ayyub al-Ansari ya ɗauki wani abu ya ba da. Wani matsayi shi kuma da Allah ta'ala ya mishi, tare da cewa a jerin gwano na sahabbai Abu Ayyub al-Ansari baya daga cikin al-asharatul mubashshiruna bil janna.
Amma ɗan aljanna ne, sahabi ne, radiyallahu anhu, kuma wa radiya anhu Rasulullah. To wannan Annabi Ayyub alayhi salam, Allah ya ƙwace komi. Annabtaka tana nan, hankali yana nan, babban jari yana nan, shine imani. Sai da ya kai abokanan shi guda biyu da suka rage, ɗayan yana cewa anya kuwa annabin Allah ba wani laifi ya ma Allah ba, ana yi mai wahayi ba ba a yi ba, yana addu'a ba ba ya yi ba, amma kuma har yanzu ba a samu lafiya ba. Wannan magana da ta ɗarsu a kunnen Annabi Ayyub alayhi salam ta sa ya roƙi Allah. Shi ma duk da haka bai danganta cutar shi ga Allah ba, sai ce anni masaniya shaitanu bi nusubin wa azab. Shaidan ya shafe ni da wahala da kuma azaba, bi ma'ana ina cikin wani yanayi. Wannan kuma shine ake so, in daɗi ya zo ka danganta wa Allah, idan abu ya zo ka danganta shi ko dai ga kanka ko ka danganta shi ga shaidan. Annabi Ibrahim da ya zo yana zana siffofin Allah, da ya bayani sai ce wa idza maridtu, sai ce fa huwa yashfi. Idan na yi rishin lafiya, kaga ce ya rishin lafiya sai danganta wa kanshi, amma bai ce in na yi rishin lafiya na warke ba, sai ce wa idza maridtu, in na yi rishin lafiya, fa huwa yashfini, Allah shi ke warkar da ni. Domin magani ba shi ba ne waraka. Nawa mutum zai sha magani ya warke, wani ya sha kuma irin maganin da wannan nafsin cutar amma kuma bai warke ba. Nawa zaka ga magani kaza an ba wani ya warke, wani kuma sai dai a maido sauran maganin ma farmasi ko depo pharmaceutic a zo a maido shi, mutumin ya rasu kuma ba wai dan bai amfani ga ma sauran magani an sha saura saura ba sha ba. Domin Allah nuna ma cewa mai warkarwa shine Allah, magani sababi ne. To shine Annabi Ayyub alayhi salam da yi wannan addu'a sai Allah ya ce da shi urkud bi rijlika hadha muktasalun baridun wa sharab. Ɗauki ƙasa ka bigi ƙasa. Arrakdu shine kamar bugun ƙasa tare da ɗan me yake suna tona ta, kamar yadda doki yake. In ka duba sawun doki zaka ga kamar ya tona ya ja. To shine wannan mara lafiya mai lafiya bai isa ya tona ƙasa da kafa shi ba. Amma Allah ya ce hadha muktasalun baridun wa sharab, abun sha ne mai sanyi kuma abun wanka ne mai sanyi. Bi ma'ana ya sha cutar da take ciki ta warki, sannan ya yi wanka, duk wani tabo ko kurji da yake jikin shi gabaki ɗaya zai huta. Haka ya faru kai tsaye ya warke. Idan ciwo ya jima a jikin mutum, ko da an warke wani lokaci sai ka je mutum yana cewa wannan tabon ba mamaki da shi zane lahira. Ana faɗi haka ko ba a faɗi? Saboda ya jima tare da shi. Wani tabon sai ka ce wannan tabon fa wane tsago ne aka yi ma, ya ce a'a, wani lokaci ina ƙarami ne na ji ciwo, har yanzu gashi nan bai warke ba. Amma ran da ya warke da dukkanin tabon da yake jikin shi, matar ta gan shi ya dawo sai ta ce bawan Allah, baka gamu da bawan Allah nan da Allah ya ma jarrabawa ba? Sai mulmushi. Mulmushin da yake yi sai ta ƙara gani wani mai kama da shi, sai ta ce kashi ikon Allah, lokacin da yana lafiya ban taɓa ganin mai kama da shi irin kai ba. Matar shi fa, saboda Allah ya maida shi lafiyayye yanda yake kamar shekara 18 da suka wuce baya. Ba wani mutum da zaka zauna tare da shi ko ku zauna tare da shi ko ya yi bulaguro ya dawo a ce ya yi shekara 18 bai canza, babu wannan mutumin. To sai Allah ya maida shi kamar can da na shekara 18, gashi ya dawo lafiyayye. Sai ya ce ai ni ne Allah bani lafiya. Sai Allah ta'ala ya ce wa wahabna lahu ahlan wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. Wa khudh bi yadika dighthan fadrib bihi wa la tahnas. Allah ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Allah ta'ala ya ce ya shaye wanka, ya shaye wanka, ya warke. Allah ta'ala ya ce mu wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahu, muka bashi iyalin shi da kuma kwatankwacin su. Malamai suka ce Allah ya bashi adadin 'ya'yan shi da suka rasu, kuma sai da ya ja rayuwar shi sai da ya samu jikoki adadin 'ya'yan shi. Allah ta'ala yana iya badawa ya amsa kuma ya sake badawa. Abinda ba a so kaka yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji, kai godiya. Daga cikin ni'imomi da akwai addu'o'i da Annabi ya koya mana waɗanda suke tabbatar da ni'ima: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fuja'ati nikmatika. Ya Allah, ina neman tsari daga yayewar ni'imarka. Lafiya ce gare ni, ya Allah tabbatar min da ita. Ni'ima ce. Ba mai sanin lafiya ni'ima ce sai ka isko wani a kwance ka zo ka gaida shi wanda ka san shi, amma wallahi sai dai daga kai ka ji ana cewa wani baya gane mutane. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Allahumma inni a'udhu bika min zaraka Kwanciyar hankali, damana, wa yake suna, ni'ima, walwala da nake ciki, ya Allah, kada ta gushe. Wa fuja'ati nikmatika, ya Allah, ina neman tsari ka kare ni kada bala'i, jarrabawa, fitina ta faɗo mini kwatsam ba zato ba tsammani wadda zan kasa jure ta. Mahallu shahid, wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi. Duk wanda ya godiya kan shi yawa, domin Allah zai ƙara mishi, sannan kuma zai zamanto daga cikin masu godiya a wurin Ubangiji. Wa man kafara, duk wanda ya kafirce, fa inna Allah ghaniyun hamid. Allah ta'ala mawadaci ne, hamidun kuma abun kaiwa kai ne zaka samu lada. Sai Allah ya ce wa idh qala tushrik billah, ka tuna wa al'ummaka lokacin da Annabi Lukman yake wa ɗan shi wa'azi, ya'izuhu, ya bunayya, ya kai dana, la tushrik billah, kada ka yi wa Allah shirka. Malamai suka ce wani yana daga cikin fiqhud da'awa. In ka tashi kai ko mutane suna cikin bata da sabon Allah dumu-dumu, to ka dubi wanda ya fi muni sai kai ƙoƙarin rusa shi, ka bar suna ƙananan abubuwan. Yau da gobe kana rusa wannan, kana kwadaitar da su da bautar Ubangiji. Karamcin zunubi na sa zuciya ta rayu, sannan kuma lada ko ayyukan alheri na sa zuciya ta haɓaka, imani ya mamaye ta. Wata ran sai kaga ba laifi ba, wani abu ma da asalin shi halal ne, sai kaga mutum kafin ya yi sai ya yi tambaya. Saboda mi? At-tadarruj fi da'wa. Ummuna Aisha ta ce lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayyana Maka, abin da yake ma mutane shine cewa kada ku yi shirka, kada ku yi kaza. Amma da zai ce musu kada ku yi zina, kada ku sha giya, kada ku yi kaza, ta ce da ba za su bari ba. Amma sai da menene Allah baya yafewa shine kafir. Farkon abin da ya ce ma dan shi shine ya bunayya la tushrik billah, ya kai dana, kada ka yi wa Allah shirka. Saboda mi? Inna shirka, dokan haƙƙin Allah ka ba wani, alhali haƙƙi ne na Allah abota mishi kadai, kamar yadda ba wanda ya halitta shi sai shi kadai. Duk wani wanda za a ce wane mai daraja ne, wane mai girma ne, sai ka ce tabbat yana daraja, yana da girma, amma mahalicci ne? A ba mahalicci ba ne. Don haka duk abin da yake bauta haƙƙin mahalicci ne. Ina ba zan fahimta. Akwai abin da za ka yi wa ɗan adam na kyautatawa, shi kai ka faranta ma da rai, amma wa ke biya? Allah. Da haka ba dan shi kai ba, kayi ne dan Allah. Sai dai shi kar mutum ya ce a to ai dan Allah yi, domin dallo ne sai na gode mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nas. Duk wanda ba zai gode wa mutane idan suka mai ni'ima ba ko kuma alheri, to ba zai gode wa Allah ba. Wajibi ne ka zamanto mai godiya, amma shi wanda zai alheri, a gode kar a ko kar a gode ba da shi bace. Innama nut'imukum liwajhi la la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To shine ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka zalimci ne mai girma, domin dokan haƙƙin Allah ne ka ba wani wanda ko bai halatta ba. Shi yasa in addu'a zaka yi, Allah kaɗai zaka roƙa. In dogaro ne, shi zaka dogara da shi. Duk wanda zaka dogara da shi, duk matsayin shi, duk yanda ake ganin ya kahu, ya ginu, ya yi kaza, ya yi kaza, wata rana sai an wayi gari ana cewa an binnewa ne, an dawo daga binnewa ne. Shi yasa Allah ya ce ka dogara da shi, saboda mi? Shi baya rasuwa. Allah ya ce wa tawakkal alal hayy allazi la yamut, sai ya ce wa sabbih bihamdi. Ka dogara ga Allah al hayy allazi la yamut. Malamai suka ce akwai hikima a nan. Yau duk wani wanda aka ce shi ke ɗauke da nauyin komi naka, cinka da shanka da wani komi naka, shine mai gidanka. In aka zo aka ce wani, sai ya ce wani na wani, jama'a sun san kai nashi ne. Bi ma'ana komi naka tare da shi kake yi. Kai kana ganin cewa shine cinka, shine shanka, a nan kake zaune, a nan kake komi da komi. In buƙata ka ta taso, wata buƙatar ma baka nema ba za a yi ma, da ire-iren waɗannan abubuwa. Me yake biyowa baya? Tunaninka idan aka ce an yi accident, mota wane yana ciki, ko baka bayyana a ranka ba, babban fatan da kake yi, Allah ya tseratar da wani. Haka ne ko haka ba ne? Saboda tseratar da shi abu biyu ne. Ɗabi'ar ɗan adam ce tana son mai kyautata mata. Ɗabi'a ce ta ɗan adam tana son mai kyautata mata. Shi yasa zaka iya ko dabba mai cutarwa mai kaza, amma sai kaga mai bata abinci yana zuwa kusa da ita. Wannan ɗabi'a hatta ta dabbobi, barantana ga ɗan adam. Sannan abu na biyu da za su sa mutum ya ta fatan a ce an ce wasu sun rasu amma wasu sun tsira suna asibiti, daga cikin fatan da za ka yi, wannan wanda kake ga yana kyauta ma, yana ɗauke da nauyinka, a ce yana daga cikin waɗanda suke asibiti. Saboda mi? In yana raye, wannan abubuwan da yake zuwa ma na alheri zai ci gaba. To sai Allah ta'ala ya ce tun da dai Wannan har ana tunanin wataran zai iya mutuwa, wataran zai iya rasa abin da ma zai baka, wataran kuna iya batawa ya daina baka. Sai Allah ta'ala ya ce ka dogara da wanda baya rasuwa, shine Allah. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Malamai suka ce da za a tsaya wa tawakkal alal hayy, ka dogara ga rayi, ai dan adam rayiye ne, sifa ce mushtaraka. Allah ta'ala duk da rayuwar Allah ta sha bamban ta ɗan adam. Rayuwar Allah ba a taɓa yin lokacin da babu ita ba, amma ɗan adam kowaye shi in ya ɗauko carte ɗin shi ya nuna ma ne a 1960 kenan, 1959 babu shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Kenan an yi lokacin da babu shi, amma banda Allah. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Allah shine na farkon da baya da farko, shine na ƙarshen da baya da ƙarshe. To sai Allah ta'ala ya ƙara bayyana ma domin hayatuhu takhtalifu an hayatin nas ko hayatul makhluqin. Sai Allah ya ce wa tawakkal alal hayy, sai ya ce alladhi la yamut. Ka dogara da rayayyen da baya mutuwa, amma duk wanda ba alhayyu alladhi la yamut ba ne, hayyu ne talhaquhu almaut. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kullu shay'in halikun illa wajha. To shi yasa a nan sai Allah ta'ala yake bayani akan cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Sai Allah ta'ala bayan ya bayani, Lukman ya ga wa dan shi haƙƙin Allah, yanzu kuma haƙƙin bayin Allah, wanda ana samun kuskurewar lokaci. Sai kaga mutum ne multazim ga sallah, ga azumi, ga kaza, ga kaza, ga kaza, amma kash, mu'amala shi da mutane ba kyau, mu'amala shi da makwabtan shi ba kyau, mu'amala shi da abokanan zaman shi ba kyau, wani ma kai hatta da mu'amala shi da iyalin shi ba kyau, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Abin da ake so shine cewa ka zamanto mai kyakkyawan ɗabi'a tsakaninka da Allah, mai Allah ya kiyaye, shine bautar Allah shi kadai, kada ya mai shirka. Sai Allah ta'ala ya ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Ba shi ba. Allah ta'ala ya bayani akan cewa mun yi wa ɗan adam wasiya bi walidayhi gami da iyayen shi, saboda mi? Hamalatu ummuhu wahnan, sai ta mi? Hamalatu ummuhu wahnan, subhanallah. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. ووصينا الإنسان وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Bayan haƙƙin Allah sai tuna wa ɗan adam me yasa aka ce ya kyautata wa mahaifiyar shi. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahani, mahaifiyar shi ta ɗauke shi rauni kan rauni. Daga mace ta samu juna biyu ta ƙare da zama lafiya sai lokacin da ta wannan. Yau akwai lafiya ne, gobe babu. Yau da sauƙi, gobe babu sauƙi. Wahnan ala wahn. A wani wurin sai ya ce kurhan wa wada'atu kurha. Ta ɗauki cikin shi cikin wahala, ƙyamar abubuwa da dama, kuma ta zo ta sauke shi wurin naƙuda, wurin aihuwa. Inda za ka gano aihuwa matsala ce, Allah ta'ala sai sa farin jakada yake ba da labarin cewa duk mata musulma da ta rasu wurin aihuwa, annabi ce ta yi shahada. Takhayyal, shahada fa irin wanda aka ce wani ya yi shahada, ya zo wurin wani yake suna gini ya fada mishi ya mutu, wuta ta cinye shi, alghariqu shahid. Sannan kuma wane ne annabi ya zana mutanen da duk in suka rasu a cikin wannan yanayi, daga cikin sai zana mace in ta zo aihuwa ta rasu a cikin wannan yanayi, ita ma ta yi shahada. Kun san banda shi wani abu da ya kamata iyaye mata da kuma mazaje su kula da shi sosai, musamman kuma 'ya'ya mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata duk yarinya da ta balaga ta kiyaye mata dole a bar su dama su yi yawo inda suka ga dama, saboda mi yanci, wanda kuma wannan ko shakka babu kuskure ne. Rayuwa bata lalace ba sai lokacin da aka ba da yanci, mutum ya rinka kulawa da dabba shi fiye da ɗiye shi. Akwai wanda idan magariba ta yi dabba shi bata zo gida ba zai yarda ba, amma ɗiye shi kuma sai bayan isha'i za ta huta, kuma bai san ina ta je ba, ko kuma ma ya zo ya bar su a ƙofar gida ya ce in kin ƙare ki rihe gidan. Wannan ce amana ne, kai ba amma haka ba, tarbiyyantar da kai aka yi, idan kai haka ka ci amana. To Lukman da ya ƙara bayani akan haƙƙin Allah, sai dawo haƙƙin iyaye. Sai Allah ta'ala ya ce anishkurli wa liwalidayka ilayyal masir. Ka gode mini kuma ka gode wa iyayenka. Allah ya ce makoma zuwa gare ni take. Me yasa Allah ya ce anishkurli, ka gode mini? Bi ma'ana ni na samar da kai. Allah ya samar da kai, aujadaka min al-adam, a da babu kai samar da kai. Bi ma'ana ushkurillah li'annahu khaliqak. Ka gode wa Allah domin shi ne ya halicce ka, ka gode wa iyayenka kuma domin su ne suka aihe ka. Halitta aikin Allah ne, aihuwa aikin iyaye ne. Za a gode wa Allah a yi masa bauta domin shi ya halitta, su kuma iyaye dole a yi biyayya, a yi musu godiya domin su suka haifi mutum. Anishkurli wa liwalidayka ilayyal masir. Iyaye suna da haƙƙi mai girma, amma haƙƙin Allah ya fi nasu. Sai Allah ta'ala ya ce, Lukman ya gaya wa ɗan shi, kalkaji cewa anishkurli wa liwalidayka an kawo wawul ataf, ka ɗauka haƙƙin iyaye daidai ke da haƙƙin Allah. A haƙƙin Allah yana gaba, ayoyi na gaba za su tabbatar ma haka. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun, sai ta mi, fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yace wa in jahadaka, da iyayenka guda biyu za su yi ƙoƙarin tirsasa ka, ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm, su sa ka kai min shirka abin da baka da dalili ko hujja akan yin shirka, babu hujja. Allah ya ce kar a mai kaza, wani iyaye su ce a mu ga yanda muka isko, haka ake yi a gidanmu, haka ake a gadonmu, haka ake kaza. A'a, fala tuti'u ma, kada ka musu biyayya. Amma fa kenan in rabu da su, Allah ya ce a'a. Kuma duk da haka, duk da kada ka musu biyayya a nan, shi yasa wanda aka tana fassara la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq ne, ba a mai biyayya ba a komi da komi ba. Ba wai daga mutum ya ce a saba wa Allah ba sai a ce a mai tawaye. A nan ne ba za a mai biyayya ba, a inda ya ce a bi Allah za a yi. Ina fatan fahimta. Da za a yi katari, Allah kare mu, a ce an samu wani shugaba ya ce kowa ya huto rana kaza, ranar independence ne, kowa ya huto a shagiya a yi kaza. Ina fatan fahimta. To anan anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma, sai ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Kayi kyakkyawan zama da su a nan gidan duniya. Malamai suka ce kyakkyawan zama shine abu biyu: kyautata musu da kuma yi musu biyayya. Yi musu biyayya abin da suka ce a yi, a abin da suka ce a bari, mutum baya saba wa Allah ba. Sannan kuma da yi musu ihsani, abin da ka san suna da buƙata ko da ba su ce a yi ba, wanda ka san suna mutunta shi ko da ba su nema ba, kai ma ka mutunta shi. Kai ko da sun bar duniya, duk wanda ka san suna da alaka da shi, ya tabbata a cikin hadisi cewa haƙƙin iyaye baya sauka ko da sun bar duniya. Cikakken biyayya ga iyaye shine sila duk wani abu da su ne a sanadiyar haɗuwar shi, to ka ci gaba da sada shi ko da sun bar duniya. Mahaifinka yana da wani aminin shi a wani gari wanda yake zuwa ya gaida shi, ya bar duniya, shi baya samun ya je, to kai ka rinka zuwa. Mahaifiyarka tana da wata ƙawarta ko kuma yayarta a ƙauye kaza, duk shekara za ta ce zo mu je, ko kuma ita ta tahi ko na makamanci haka. Bayan ta bar wannan in kai kai ƙoƙari ka je. Wallahi mun samu bayan Allah salihai malamai waɗanda ba magana iyaye ba, abokanai ma suna cika musu irin wannan alƙawari. Daga cikinsu akwai ɗaya daga cikin malamai, Allah ji kanshi da gafara, Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. A da wasu daga cikin sun san shi, amma matasa na yanzu 'yan shekara 20 da wani abu ba lalle ba ne mutane san shi. Wannan bawa Allah yana da wani abokin shi, aminin shi ne. Duk shekara sai sun tafi garin su wannan aminin nashi, za su je su yi sati ɗaya tare da malam suke zuwa su je su dawo. Sai Allah ya kaddari wannan bawan Allah ya riga malam rasuwa. Sai da malam ya ɗauki tsawon lokaci, duk lokacin da wannan bawan Allah yake zuwa, a watan da yake zuwa sai ya je can ya yi adadin satin da wane yake kuma ya dawo. Wannan shi ake ce ma amana, zama na amana da ake kace ji ana cewa ku zauna da junan ku zama na amana. Wannan shi ne. Baya duniyar, ba wai zai abu ne dan ya faranta mai da rai, a yana kabari amma alaka su tana nan bata yanke ba. Kaga irin wannan abokantaka, irin wannan aminantaka ita ce take amfanin mutum a gobe kiyama. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce cewa akwai salihan bayi waɗanda za su shiga aljanna suna da wani aboki, su neme shi a aljanna ba same shi ba, su rinka bincikawa ina wani, ba a gan shi ba. Da ƙarshe a yi rishin sa'a yana wutar, sai ya Allah, jin daɗin mu ba zai cika ba sai mun ga wani. Allah ta'ala ya ce a fito da wani. To shine anan Allah ta'ala ya ce kadda ka saba wa Allah a cikin umarninsu, amma duk da haka ka yi kyakkyawan zama da su. Abinda zai tabbatar ma da haka kisar Annabi Ibrahim alayhi salam. Ya kira baban shi, duk kalmar da zai faɗa sai ya ce ya abati.
Allah ta'ala ya ce wa zukur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Sai ce mi? Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budi shaytan ya abati inni akhafu. Ka duba kalmar ya abati, ya abati, annabin Allah ne, a annabawan Allah ma shine nabi bayan annabi Muhammad. Amma uba uba ne, baba baba ne, mahaifiya mahaifiya ce. Duk matsayinka ka yarda cewa su ne iyayenka. Da girmamawa yake. Khalilur Rahman a wurin Allah babba ne, har kirari Allah ya mishi. Allah ya ce wa Ibrahim allazi wafa, da annabi Ibrahim wanda ya cika dokokin Allah gabaki ɗaya, alƙawalin da ya ɗaukan ma Allah wafa ya cika. Amma daga ƙarshe baban da ya tayi ya mishi nasiha sai ce a ragibun anta an alihati ya Ibrahim, ashe dama gumakan nan nawa kyamarsu kake yi, la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. In baka daina wannan wa'azi ba da aibanta su, zan sa a jefe ka da duwatsu har ka mutu. Kai wahjurni maliya, kama ka huta ka bar gidana, ka in ƙara ganin ka tsawon lokaci. Bai ce shikenan ba, bai ce mai mushriki ba, bai ce tsohon banza ba, bai ce kaza, bai ce kaza. Kala sai ce salamun alaik. Malamai ce salamu mutarakatin wa mufaraka, na barka lafiya. Kamar yadda za ku zo ku gama hira da mutane ka ce to wane na barku lafiya, shi ma ce salamun alaik. Ba nan ba kawai ya ce sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum, tunda ka ce in rabu da ku zan gusa, biyayya ce, kai ka ce in bar wurin zan bari. Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u wa ma ta'buduna min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'ai rabbi shaqiya. Allah ya ce falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wa habna lahu ishaqa wa yaquba wa kullan ja'alna nabiyya wa habna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Da ya bar su, Allah ya bashi da, ya bashi jika. Tun daga shi ba a yi wani annabi ba ko wani manzo face a cikin zuriyar shi. Daga shi duk wanda ya zo cikin zuriyar shi. Banu Isra'ila da kake ji sun fi kowa yawan annabawa, ai Isra'il kin wane ne? Yaqub ne. Ina ba zan fahimta. Yaqub kuma jika ne, jika ne ga annabi Ibrahim. Annabi Musa jikan shi ne, annabi Isa jikan shi ne, annabi Muhammadu jikan shi ne. Tun daga shi ba a yi wani annabi ko manzo face duka cikin jikokin shi. Amma dubi irin mu'amala da yawa iyayen shi. A rayuwa kana iya samun kowa iya kuskure, to ka zamanto mai hikima wurin gyara kuskure. Tunda annabi ya ce kullu bani adam khata, kalmar kullu bani adam kowaye in dai yana daga cikin banu adam, in baka samu kuskuren shi ba yau, ba mamaki ka samu gobe. Malamai suka ce mai adalci shine wanda yake auna daidai kin mutane da kuma kuskuren su. Da Allah yake bayani akan masu imani, kai bishara gare su, kai kaza, kai kaza, ba ana nufin masumai ba ne. Amma Allah abin da yake duba shine da'ar su da imanin su da tsoron Allah su shi ya yawaita. Shi yasa hikima ta Ubangiji da tausayi da kyauta irin ta Allah, akwai aikin alherin da in kayi ba wai lada kadai za a baka ba, a baka lada ma har akan kare ma zunubi. Allah ya ce aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl, sai ce mi innal hasanati yuzhibna sayyi'at dhalika dhikra lizakirin. Amma a yau akwai wanda zaka ga zai rayu tare da mutane tsawon lokaci, amma daga an mishi alheri rishin kirki na rana ɗaya, to ya manta da dukkanin alherin da mutane suka zauna lafiya da shi. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin kara, dole ka ji a ce a ni bana ma kowa kara, babu alfarma. To ɗayan biyu ne, ko dai jahili ne ko kuma bai san addini ba. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yayi wa wasu mutane kara. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, an kashe arna mutum 70, an kamo 70. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da shekara ta 10 bayan Khadija ta rasu, Abu Talib ya rasu, sai annabi ya huta zuwa ina? Taif. A madadin yana tunanin za su amshe shi, sai suka mishi abin da ma Quraysha ba su mishi ba. Suka jejjefe shi, kan shi yana jini, har jini yake gangarawa sai da ya cika takalmin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan Quraysha suka ce to tunda ya bar garin ba zai dawo ba. Aka samu wani dattijo bai musulunta ba lokaci, ya wuta ya ce duk wanda yake nawa ne, ‘ya'yan shi da jikokin shi da surukan shi da aminan shi suka ɗauki makami, ya zo ya kewaye Ka'aba ya ce ajartu Muhammadan wa man ma'ahu, na ba da kariya ga Muhammad da wanda duk waɗanda suke tare da shi, don haka duk wanda ya taɓa shi ne ya taɓa.
Ya je shigo da Annabi sallallahu alaihi wasallam garin Makka. Bayan kaga shekara ta 10 kenan, sai da Annabi ya ƙara shekara 3 tukun yayi hijira. Sannan sai bayan an yi shekara 2 bayan hijira, ga uku ga biyu nawa kenan? Biyar ko? Bayan wannan abin da shekara 5 aka yi yaƙin Badar, Annabi ya ce wannan mutumin ya tsufa. Annabi ya ce da wane yana raye ya nemi in ƙyale wa'annan butun 70, ya ce zan ƙyale su. Akwai abin da yake haƙƙin Allah ne, akwai abin da kuma shari'a ta ba da damar kana iya yi. Domin a rayuwa ana buƙatar mutum ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a, mai zama da bayin Allah na gari, wanda da mutane da mutum zai rasu kowa zai nuna damuwar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani bawan Allah ya rasu, ana wucewa, wane ne wannan? Ce wane ne, wane ya rasu? Ce an huta. Wani kuma ya wuce, wane fa? Aka ce wane ne ya rasu. Ka Allah, mutumin kirki, Allah ji kan wane, Allah gama rai da gafara, Allah ya kaza. Wancan ya ce wajabat, wannan ma ya ce wajabat. Sabai suka ce me kake nufi? Can ka ce wajabat ta tabbata, nan ma ka ce ta tabbata. Ya ce wancan da aka rinka nuna kowa yana fatan ya rabu da shi, mutumin banza, Annabi ya ce wajabat lahun nar, wuta ta tabbata akan shi. Wannan kuma da mutane suke ta yabo, wajabat lahul janna, aljanna ta tabbata gare shi. To shine a nan da ya bayani akan gami da iyaye, ce wa sahibu ma fi dunya ma'ruf wattabi sabila man anaba ilai. Wani lokacin ma zaka iya yi musu abu su nuna baka yi ba. Haka yana faruwa wani lokaci in tsufa ya zo, wani lokaci in tsufan ya kai tsufa. Akwai dattijan da na gani, shi kan shi ya kai shekara 60, mahaifiyar shi tana rayu, domin ma'aikacin gwamnati ne har ya retire. Zai ɗauko abincin mahaifiyar shi da kanshi ya zo ya kawo mata. Idan ya majiri abinci kuma ta hoto kohon gida, in zaka wuce ta ce ba zan samu naira 50 a wurinka ba ko naira 100, wani ya bar ni cikin yunwa. Ba wai yara suka ya ba suka kawo ba, barantana a ce sun kawo ko ba su kawo ba, shi da kanshi ya kawo. Ko ba wai abincin ba ne, a'a, za ta huta ne ta ba wasu kuma ta tare mutane. To amma da yake 'yan anguwa suna ganin shi, shi da kanshi yana ɗaukan abinci ya kawo, har ya zama madarabul masal, ana buga misali da shi wurin biyayya ga iyaye. Dattijo mai shekaru kamar wannan yana da 'ya'ya da jikoki, amma in abincinta ne shi ne da kanshi zai kawo, ba ya turo wani ba ne. Amma bayan ya zo wani lokaci sai ya zo ya zauna ya dage akan sai ta ci abincin, kuma sai ta ce dan ka kawo mana abinci sai ka matsa min na ci abinci. To shi yasa Allah ya ce in ma ya bulughanna inda kalkibar ahaduhuma aw kilahuma, wanda a yau yaron ka ƙarami zai zo ya ma banna, kaga yadda suke kake wannan bannan haƙuri kake yi, me kake dubawa? Yarinta ce, wata ran zai daina. To kai ma idan suka yi abin da ba shi ba haƙuri zaka ce tsufa ne, shikenan. To shi yasa Allah ya ce wa sahibu ma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilai, ka bi hanyar waɗanda mutumin da ya maida al'amarin shi zuwa gare ni. Ma'ana bayin Allah na gari ya suke zama da iyayensu, irin wannan mu'amalar ake so kai. Ina fatan fahimta. Sai ce ya bunayya, wasiya ta gaba, ya kai dana, innaha in taku mithqala habatin min khardali fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Ya kai dana, aikin alheri da mutum zai ko kuma sabo da mutum zai, fatakun fi sakhratin, zai kasance a cikin dutse ne mutum ya shiga wani kogo ya bi ya bauta wa Allah ko ya saba wa Allah, aw fi samawati ko a sararin samaniya, aw fil ardi ko wani wuri a cikin ƙasa ba mai gani shi, ya'ti biha Allah, Allah zai zo da abun a gobe kiyama. Inna Allah latifun khabir, Allah ta'ala latifun mai tausayi ne. Wasu ka ce latifun ai alimun bi daqa'iqil umur, Allah masani ne gami da boyayyun abubuwa, sannan kuma masani ne gami da halin da bayi suke ci. Shi yasa ba wani alheri da zaka yi a gobe kiyama ko kowa bai gani ba, in dai ka yi dan Allah kar ka damu, zaka gan shi a gobe kiyama. Allah ya ce faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Zaka iya ma mutum alheri tsawon lokaci bai gode ba, kar ka damu, ba dai dan Allah kai ba, Allah zai gode. Allah zai ma kyakkyawan sakamako a gobe kiyama. Shi rishin godiyan bai kyauta ba, amma wannan rishin godiya shi ko bai nuna ya ji daɗi ba, baya nuna cewa ba abu ba ne na gari a wurin Allah. A'a, ka kwantar da hankalinka, Allah zai baka. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Sai ce ya bunayya, ya kai dana, aqimis sala, kai tsayar da sallah, wa amur bil ma'ruf, kai umarni da kyakkyawa, Wanha anil munkar, kai hani gami da mummuna. Wasbir ala ma asabaka, kai haƙuri akan abin da zai same ka. Inna zalika min azmil umur, lalle yana daga cikin abubuwa masu mahimmanci da Allah ya tsananta bayani akan su. Aqimis sala, tsayar da sallah. Ya bunayya aqimis sala. Sallah, ƴan uwa masu daraja, ita ce abin da ko da mutum ya musulunta ya ce ba zai yi ba, sai ya ce mai a'a, baka shirya musulunta ba. Ana iya ƙyale mutum ya musulunta baya azumi, wata ran zai ya zo a cikin athar, wani ya zo ce, ya Rasulallah, ina so zan musulunta, amma ni ina musulunta ba zan hudda zakka ba, in sha wahala in tara kuɗi na in hudda, ba zan yi ba. Annabi ya ce ba matsala, ka musulunta. Ya ce ba zan yi azumin Ramadan ba, wata ɗaya ba na ci abinci ba na sha, ya ce ba zan yi ba. Annabi ya ce ba matsala, ka musulunta. Duk wannan annabi ya sani ba zakka ba, har sadaka sai ya yi inda ya musulunta. Ba azumin Ramadan ba, sai ya rinka na Litinin da Alhamis inda ya musulunta. Ya ce kuma in taso daga nan wai zuwa Maka in je in yi haji, shi ma ba zan yi. Annabi ya san ba haji ba, in ya musulunta har umara sai ya ji. Duka annabi ya ce mai da ƙarshe ce, ya Rasulullahi, zan musulunta amma ba zan yi sallah ba. Annabi ya ce a'a, la khaira fi dinin la salata fi, babu alheri cikin addini da ba sallah. Duk wanda ya ce ya musulunta to ya sallah. Sauran abubuwa kan ma ku ce za ku koya mishi a lokacin da ya musulunta. A idan kuka ya musulunta, farko abin da za ku koya mishi ya yi wanka. Idan yi wanka sai a ce mai to ya rinka zuwa sallah. Sallan nan in bai iya ba, ya zo ya rinka yi da mutane. Ya kasa har da ce Fatiha, ku koya mai abu huɗu: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Su zai fara yi kafin ya koyi Fatiha. In ma su ya kasa yin su, ko da Allahu akbar ya riƙe, in ya tashi yin sallah ba zai bi liman ba, to karatun liman shine. In sallah ta kama shi kadai ba zai iya yin komai ba, wa'annan tasbihin da zai wa'annan azkar ina guda huɗu sun wadatar da shi har ya zuwa ya koya. Ina fatan fahimta. Amma ya ce baya sallah, to dama bai musulunta ba. Annabi ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafara. Alƙawalin da ke tsakaninmu da duk wanda ya ce ya musulunta shine mu ga yana sallah. Duk wanda ya bar sallah faqad kafara, haka annabi ya ce. Harfu me yake suna tauki, tabbat ya kafurta. Da haka duk wanda ka ji ana cewa wannan musulmi ne sai dai baya aiki da shi, ka ce me baya aiki da shi? Ce ba musulmi ba ne, ka ce a yana cikin lenon musulman. Amma musulman ne non pratiquant, a me baya pratiquer? Duk abin da ya ce baya, ku ƙyale shi, banda da ya sallah. Amma sallah kai ko a kiyama yan wuta aka fara tambaye su me ya kawo ku, ma salaka kun fi sakar, qalu za su ce lam naku minal musallin. Farko abin da za su ce ban kasance cikin masu sallah. A kiyama farko abin da za a ce cikin ayyukan da mutane suke a duniya kuma a ce a maimaita shi a gobe kiyama, Allah shi ita ce sallah. Allah ya ce yawma yukshafu an saqin, sai jami wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ranar da Allah ta'ala zai sa mutane su yi a umarce su da yin sujada, masu imani za su, amma wanda baya yin sallah ko kuma a yana yin sallah ne don mutane ba don Allah ba, wani abu zai zo a bayan shi yayi ƙoƙarin yin ruku ya kasa yi. Amma duk mai yin sallah don Allah idan aka yi umarni zai yi. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud, su waɗanda ba sa yin sallah da masu yin ta ba da gaske ba, fala yastati'una, ba za su iya. To shine a nan ya ce ya bunayya aqimis sala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna muru auladakum bi salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashrin. Ku umarci ayyanku da yin sallah lokacin da suke shekara 7. Shekara 7, yaro ya kai shekara 7, lalle lalle in zaka tafi masallaci ta dashi, ko ku tafi tare ko kuma ka ce mishi tashi kai sallah. Ƙasa da haka ba lalle ba ne yaro ya zo, amma dai ya zo masallaci bai laifi ba. Yana ɗan shekara 4, ɗan shekara 5, ɗan shekara 6, a koya mai sallah ya rinka yin ta a gida tare da iyaye. In ya biyo ko masallaci ka a masallaci sahun baya. Amma yaro yana iya shiga sahun gaba a daman sahu ko a hagun shi in ya zo da wuri. Amma sahun mutane guda biyar ko shida da suke dab da liman, wanda ba a sa yaro, ko ya zo sai a ce mishi to koma can. Annabi ne ce liyaliyani minkum ulul ahlami wan nuha, wanda idan sallah ta lalace za a yi jawo su masu shekaru waɗanda sun iya sallah su karan kansu a karan kansu. Shi yasa ba a barin yara a bayan liman kai tsaye. Ina fatan fahimta. Sun zo kuna iya sussurka su a cikin sahu, sa su a cikin sahu, ga kai ga wani babba, yaro yana tsakiya, da wa zai yi wasa? Amma idan kuka bar su ko su uku ne, sai ku ji suna kokoyi tsakankanin su. Ba a hana yaro zo masallaci.
Amma ba a ce a sahunsu ne su kaɗai, sai idan ya zama suna da shekaru. Malamai suka ce idan sun ɗara shekara 10 zuwa sama ana iya barin su yi sahun su kaɗai, ba laifi ba ne. Ina ba zan fahimta. Sallah wa amur ya bunayya aqimi salata wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Al'amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar yana da buƙatar ilimi. Ilimin nan ya danganta. Yaro ne ka gani zai yana ya ga wani babba ya yadda taba zai ɗauka ya sha, ka ce mishi kai bari, babu kyau, kaka ƙara sha, kana ji ko? Kaga wannan bai buƙatar aya ko hadisi, ka hana shi. Amma idan abu ya shafi ibada, kana iya ce mishi na ji malamai sun ci, na ji kaza, na ji kaza, idan kai ba malami ba ne. Amma wa'azi da sauransu yana da buƙatar nau'i na ilimi. Amma tunatarwa wannan ko da kai ba malami ba ne kana iya yi. Ka isko kun zo za a yi wani wasu abubuwa na ibada, sai kaga wasu mutane za a yi tashi a yi komi amma ba sa sallah. Akwai mutumin da zai yi tashi da sanyin safiya zai rubuta wani rapor, ya ɗauko fese ɗin shi yana rubutawa, amma sallah ce ba zai iya yi. Sallar isha'i kaje yana cewa ya gaji, amma kuma yana kawo ordinator ɗin shi har zero yar. Sannan da asusu ba zai tashi in yana so ya tsara wani abu ko na abu, amma sallah ce baya yi. Sai ka ce mishi wane, a matsayinka na musulmi ina ga kamar barci yana yawan ɗauke ka. Hikima kenan ko? Domin Allah ya ce udu ila sabili rabbika, sai ce mi bil hikmati wal mau'izati hasana. Ka ga mutum a wani wuri inda bai dace ba, sai ka ce wani, jiya fa lokaci kaza mun wuce da ni da wasu abokanai na a wuri kaza ake tagardama ana cewa kai ne, ina cewa ba kai ba ne, nace kai dan musulmi ya za a ce kai ne, ya ce ba ni ba ne. To insha Allah wannan wuri shi kin ne fa ka gani ba shi ba ne, amma ka ce wasu suna cewa shi ne, kana cewa ba shi ba ne, sai ce ba shi ba ne, kuma in Allah da ba za a ƙara ganin shi a wannan wurin ba. Yana da kyau wuri hikima. Amma wani in ka zo ka gan shi wani zo, ashe da muke sallah da kai munafiki ne. Me ya faru? Kai ne a wuri kaza kana saye da kaya iri kaza, kai ne, kai ne yanda na ganka Allah ya nuna mai annabi. Kaga wannan ai bai ba. Kuma wani ma a cikin jama'a zai zo mishi haka. Irin wannan ne sai ya ce ma wuta gare ka ko aljanna. Kaga ka kai shi zuwa ga mummunan magana. Annabi ya ce mafi munin magana da musulmi zai faɗi, a ce mai ji tsoron Allah ya ce ka rabu da ni. Wannan kalma tana da muni. Wani abun nan ba daidai ba ne, ka ji tsoron Allah, sai ka ce Allah samu gyara. Ka ji tsoron Allah, Allah ya sanya mu cikin masu tsoronsa. In Allah ya amshi addu'ar ka sai ka zamanto cikin wannan. Shi yasa da'awa tana da buƙatar hikima. Annabi ya san wasu sun yi laifi, amma in ya tashi sai ya haɗa da masu laifin da waɗanda ba su laifin, sai ya wa'azi akan laifin ba akan ba wa'ancan ba. Sai zaka ji ya ce ma balu aqwamin yaquluna kaza, me yasa wasu mutane suke faɗin kaza, me yasa wasu mutane suke aikata kaza. Mutanen kuwa ya san su, sun sa rufa musu asiri, amma an san me akai. Sannan wanda bai yi ba nan gaba ba zai yi ba. Dan buƙatar da'awa ko gyara, ana buƙatar gyara ne. Shi yasa malamai suka ce kai mai wa'azi mai da'awa ka zamanto kamar likita. Likitan ya isko mutum gashi nan jina-jina bai da lafiya, ƙoƙari yake in ma cewa aka yi wannan wurin sai an yanke, wannan kafa sai an yanke, wannan ai kaza, ba wuyan mutum ne zai yanke ba, kafar zai yanke ko daidai inda cutar ta yake, dan ya raba ka da cutar ba ya raba ka da ranka ba. Likita yana faɗa ne da ciwo ba mai ciwo ba, kai ma kana faɗa ne da sabo ba mai sabo ba. Ina fatan fahimta. Kai ƙoƙarin ka raba mutum da sabon Allah da yake tare da shi. Kuma wani zaka ga wurin ɓannar, akwai ɓannar da zaka ga mutum yana yi sai ka ƙyale shi, ba dan ka yarda da ɓannar ba, ba dan daidai ne ba, ba dan baka iya wannan ba. Wani lokaci wata maganar za ta haifar da ɓanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga ɓanna a cikin ku to ya gyara ta da hannun shi in zai iya. Fa in lam yastati, in baya iya, fa bi lisani, da harshen shi. Fa in lam yastati, wata ɓannar baka iyawa, superior ɗinka ne shine yake yi, in kai magana za a samu matsala, fa bi qalbi, ka kyamaci abu. Ran da Allah ya kawo ka kai ne mai ɗaukan mataki, kai ne babba a wurin, ka ce kar a yi. Yanzu ka kai inda za ka iya faɗi, amma akwai inda ba za ka iya faɗi ba. Hatta da ma'aiki lokacin da yana zaune a Makka, ai akwai ɓanna da ake shan giya da sauransu, yana magana da bakin shi bai taɓa hanawa ba. Bi ma'ana bai yi amfani da ƙarfi ko kuma a ce an samu ɓarawo a yankin mai hannuwa, duk ba a yi wannan ba. Komai yana da buƙatar mataki. Akwai wanda ya zo masallaci ce aka share, in ka share masallaci lada gare ka. Amma aka zo wani mutum, annabi su sahabbai suna tattaunawa, ba su ankara ba, kawai sai da suka ga wani ya kunce wandon shi na hutsari. Wani ce a'a, kuma ko sabon zai ba ku mamaki, mutumin nan da yake hutsari ba musulmi ba ne. Kaga a zahiri kamar wani jan fada ne, provocation ce. Sahabbai suka yi suka ce bari ku gani, sai annabi ce ku ƙyale shi. Sai da ya kare hutsari, annabi ce ku yanke mai hutsari, ku bar shi ya kare.
Da ya ƙare, Annabi bai ce ɗauko ruwa ka zuba ba, sai ce ariqu ala bawlihi dhanuban min alma'i. In hutsari ya zuba a ƙasa, ruwa ake zubawa, shikenan, shine mai suna tsarkaka shi. Sai Annabi ya kira shi, ya ce wannan masallatai da kake gani an gina su ne saboda sallah, saboda tasbihi da ambaton Allah da karatun Alkur'ani da kaza da kaza. Annabi ya zana mai, ya ce ba a yi su don wannan ba. Ya ce to na gode. Da ya tashi haura kuma sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ahadan ghayrana. Ya Allah, da ni da Annabi Muhammadu, mu biyun nan kadai a mana rahama, sauran ban su. Annabi ya ce laqad hajarta wasi'an, kai na ƙoƙarin taƙaice abu mai faɗi. Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci komai. Mahallu shahid shine usulubi na da'awa, hatta da wurin gyara. Falyakun amruka bil ma'rufi ma'rufan wala yakun nahyuka anil munkari munkara. Umarninka da kyakkyawa ya zama ta ga kyakkyawan salo ne, sannan kar haninka gami da mummuna ya zama to ta ga mummuna aiki. Yara ne guda biyu suke faɗa, kake gudun kasu ji ma junansu ciwo, an yi magana sun iya, sai ka ɗauko sanda sai ka buge su. Abinda hannunsu bai yi ba, kai ka ɗauko sanda ka sa, yanzu wannan ka hana su ɓanna faɗa ko, amma kuma ka yi ka haifar da ɓannar da ta fi wannan. Ina fatan fahimta. Shi yasa wata rana ana magana Sheikhul Islam ya za su wuce da su Ibn Qayyim da su waye, isko su mutane suna shan giya, bai musu magana ba, ya wuce, ya ce a wannan ya ba za a musu magana ba? Ya ce ku ƙyale su sha giyar, in suka dawo a hankalinsu ba za su bar musulmi su yi sallah ba, amma in suna giyar su ne ba su yi ba, sauran jama'a sa yi. Ka gani, komai na da buƙatar hikima a cikin da'awa da ake tafiya. Shi yasa ya ce wa'mur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur. Tun azu lokaci nake gani yayi ƙarshen wannan wasiyoyi, yana da buƙatar bayani, da rabi ake tada sallah, kuma ga yan tambayoyi a nan ya kamata mu tsaya. Sai wani lokaci idan Allah ta'ala ya kai mu sai mu idasa wannan wasiyoyi idan Allah ya sa da rai da rayuwa. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ba mu lada, abinda muka kuskure Allah mu sarki ya fi mana. Kamar yadda aihuwa, auren mace mai son ka, mai aihuwa, mai kaza mai kaza, an sha zuwa mutum ya a ɗauki shekaru ya yi aure ba aihu ba, a auna matan lafiya lau, a auna shi lafiya lau, ya aka ba su aihuwa? Kyauta ce dama aihuwar daga Allah, a lokacin da ya ga dama, a ran da ya ga dama, ga wanda ya ga dama yake bayarwa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, sai ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima. Dan haka abin da ke tabbatar da ni'ima godiya. Allah ta'ala ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. In lafiya ce gare ka, ka yi amfani da lafiya ka wurin bautar Allah ba wurin sabon Allah ba. Idan mulki ne, idan dukiya ce, idan ilimi ne, idan 'ya'ya ne Allah ya baka, ka yi amfani da wa'annan ni'imar da Allah ta'ala ya baka. Sai kaga ko da ni'imar ta kumce maka a zahiri, to za ta zama ibtila'i ne, ba azaba bace Allah. Idan kuka yi ya musulunta, farko abin da za ku koya mashi yayi wanka. Idan yi wanka sai a ce mai to ya rinka zuwa sallah. Sallan nan in bai iya ba, ya zo ya rinka yi da mutane. Ya kasa har da ce Fatiha, ku koya mai abu huɗu: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Su zai fara yi kafin ya koyi Fatiha. In ma su ya kasa yin su, ko da Allahu akbar ya riƙe, in ya tashi yin sallah ba zai bi liman ba, to karatun liman shine. In sallah ta kama shi kadai ba zai iya yin komai ba, wa'annan tasbihin da zai wa'annan azkar ina guda huɗu sun wadatar da shi har ya zuwa ya koya. Ina fatan fahimta. Amma ya ce baya sallah, to dama bai musulunta ba. Annabi ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafara. Alƙawalin da ke tsakaninmu da duk wanda ya ce ya musulunta shine mu ga yana sallah. Duk wanda ya bar sallah faqad kafara, haka annabi ya ce. Wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Bayan haƙƙin Allah sai tuna wa ɗan adam me yasa aka ce ya kyautata wa mahaifiyar shi. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahani. Mahaifiyar shi ta ɗauke shi rauni kan rauni. Daga mace ta samu juna biyu ta ƙare da zama lafiya sai lokacin da ta wannan. Yau akwai lafiya ne, gobe babu. Yau da sauƙi, gobe babu sauƙi. Wahnan ala wahn. A wani wurin sai ya ce kurhan wa wada'atu kurha. Ta ɗauki cikin shi cikin wahala, ƙyamar abubuwa da dama, kuma ta zo ta sauke shi wurin naƙuda, wurin aihuwa. Inda za ka gano aihuwa matsala ce, Allah ta'ala sai sa farin jakada yake ba da labarin cewa duk mata musulma da ta rasu wurin aihuwa, annabi ce ta yi shahada. Takhayyal, shahada fa.
Irin wanda aka ce wani ya yi shahada, ya zo wurin wani yake suna, gini ya fada mishi ya mutu, wuta ta cinye shi, alghariqu shahid. Sannan kuma wane ne? Annabi ya zana mutanen da duk in suka rasu a cikin wannan yanayi, daga cikin sai zana mace in ta zo aihuwa ta rasu a cikin wannan yanayi, ita ma ta yi shahada. Kun san banda yara, za ka iya ma mutum alheri tsawon lokaci bai gode ba, karka damu, ba dai dan Allah kai ba, Allah zai gode. Allah zai ma kyakkyawan sakamako a gobe kiyama. Shi rishin godiyan bai kyauta ba, amma wannan rishin godiya shi ko bai nuna ya ji daɗi ba, baya nuna cewa ba abu ba ne na gari a wurin Allah. A'a, ka kwantar da hankalinka, Allah zai baka. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah, inna Allah latifun khabir. Sai ce ya bunayya, ya kai dana, aqimis sala, kai tsayar da sallah, wa amur bil ma'ruf, kai umarni da kyakkyawa, wanha anil munkar, kai hani gami da mummuna, wasbir ala ma asabaka, kai haƙuri akan abin da zai same ka, inna zalika min azmil umur. Lalle yana daga cikin abubuwa masu mahimmanci da Allah ya tsananta bayani akan su. Aqimis sala, tsayar da sallah. Ya bunayya aqimis sala. Sallah, ƴan uwa masu daraja, ita ce abin da ko da mutum ya musulunta ya ce ba zai yi ba, sai ya ce mai a'a, baka shirya musulunta ba. Ana iya ƙyale mutum ya musulunta baya azumi, wata ran zai ya zo a cikin athar, wani ya zo ce ya Rasulallah, ina so zan musulunta, amma ni ina musulunta ba zan hudda zakka ba, in sha wahala in tara kuɗi na in hudda, ba zan yi ba. Annabi ya ce ba matsala, ka musulunta. Ya ce ba zan yi azumin Ramadan ba, wata ɗaya ba na ci abinci ba na sha, ya ce ba zan yi ba. Annabi ya ce ba matsala, ka musulunta. Duk wannan annabi ya sani, ba zakka ba, har sadaka sai ya yi inda ya musulunta. Ba azumin Ramadan ba, sai ya rinka na Litinin da Alhamis inda ya musulunta. Ya ce kuma in taso daga nan wai zuwa Maka in je in yi haji, shi ma ba zan yi. Annabi ya san ba haji ba, in ya musulunta har umara sai ya ji. Duka annabi ya ce mai da ƙarshe ce ya Rasulullahi, zan musulunta amma ba zan yi sallah ba. Annabi ya ce a la khaira fi dinin la salata fi, babu alheri cikin addinin da ba sallah. Duk wanda ya ce ya musulunta to ya sallah. Sauran abubuwa kan ma ku ce za ku koya mishi a lokacin da ya musulunta. A idan kuka ya musulunta, farko abin da za ku koya mishi ya yi wanka. Idan yi wanka sai a ce mai to ya rinka zuwa sallah. Sallan nan in bai iya ba, ya zo ya rinka yi da mutane. Ya kasa har da ce Fatiha, ku koya mai abu huɗu: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Su zai fara yi kafin ya koyi Fatiha. In ma su ya kasa yin su, ko da Allahu akbar ya riƙe, in ya tashi yin sallah ba zai bi liman ba, to karatun liman shine. In sallah ta kama shi kadai ba zai iya yin komai ba, wa'annan tasbihin da zai wa'annan azkar ina guda huɗu sun wadatar da shi har ya zuwa ya koya. Ina fatan fahimta. Amma ya ce baya sallah, to dama bai musulunta ba. Annabi ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafara. Alƙawalin da ke tsakaninmu da duk wanda ya ce ya musulunta shine mu ga yana sallah. Duk wanda ya bar sallah faqad kafara, haka annabi ya ce. Harfu me yake suna tauki, tabbat ya kafirta. Da haka duk wanda ka ji ana cewa wannan musulmi ne sai dai baya aiki da shi, ka ce me baya aiki da shi? Ce ba musulmi ba ne, ka ce a yana cikin lenon musulman, amma musulman ne non pratiquant. A me baya pratiquer? Duk abin da ya ce baya, ku ƙyale shi, banda da ya sallah. Amma sallah kai ko a kiyama yan wuta aka fara tambaye su me ya kawo ku, ma salaka kun fi saqar, qalu, za su ce lam naku minal musallin. Farko abin da za su ce ban kasance cikin masu sallah. A kiyama farko abin da za a ce cikin ayyukan da mutane suke a duniya kuma a ce a maimaita shi a gobe kiyama, Allah shi ita ce sallah. Allah ya ce yawma yukshafu an saqin, sai jami, wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ranar da Allah ta'ala zai sa mutane su yi a umarce su da yin sujada, masu imani za su, amma wanda baya yin sallah ko kuma a yana yin sallah ne don mutane ba don Allah ba, wani abu zai zo a bayan shi yayi ƙoƙarin yin ruku ya kasa yi. Amma duk mai yin sallah don Allah, idan aka yi umarni zai yi. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud. Su waɗanda ba sa yin sallah da masu yin ta ba da gaske ba, fala yastati'una, ba za su iya. To shine a nan ya ce ya bunayya aqimis sala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna muru auladakum bi salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashrin. Ku umarci ayyanku da yin sallah lokacin da suke shekara 7. Shekara 7, yaro ya kai shekara 7, lalle lalle in zaka tafi masallaci ta dashi, ko ku tafi tare ko kuma ka ce mishi tashi kai sallah. Ƙasa da haka ba lalle ba ne yaro ya zo, amma dai ya zo masallaci bai laifi ba. Yana ɗan shekara 4, ɗan shekara 5, ɗan shekara 6, a koya mai sallah, ya rinka yin ta a gida tare da iyaye. In ya biyo ko masallaci ka.
A masallaci sahun baya. Amma yaro yana iya shiga sahun gaba, a daman sahu ko a hagun ɗin shi in ya zo da wuri. Amma sahun mutane guda biyar ko shida da suke dab da liman, wanda ba a sa yaro. Ko ya zo sai a ce mishi to koma can. Annabi ne ce liyaliyani minkum ulul ahlami wan nuha, wanda idan sallah ta lalace za a yi jawo su, masu shekaru waɗanda sun iya sallah su karan kansu a karan kansu. Shi yasa ba a barin yara a bayan liman kai tsaye. Ina fatan fahimta. Sun zo kuna iya sussurka su a cikin sahu, sa su a cikin sahu, ga kai ga wani babba, yaro yana tsakiya, da wa zai yi wasa? Amma idan kuka bar su ko su uku ne, sai ku ji suna kokoyi tsakankanin su. Ba a hana yaro zo masallaci, amma ba a ce a sahun su ne su kadai, sai idan ya zama suna da shekaru. Malamai suka ce idan sun ɗara shekara 10 zuwa sama, ana iya barin su yi sahun su kadai, ba laifi ba ne. Ina ba zan fahimta. Alhayy allazi la yamut, sai ce wasabbih bihamdi, ka dogara ga Allah alhayy allazi la yamut. Malamai suka ce akwai hikima a nan. Yau duk wani wanda aka ce shi ke ɗauke da nauyin komi naka, cinka da shanka da wani komi naka, shine mai gidanka. In aka zo aka ce wani, sai a ce wani na wani, jama'a sun san kai nashi ne, bi ma'ana komi naka tare da shi kake. Kai kana ganin cewa shine cinka, shine shanka, a nan kake zaune, a nan kake komi da komi. In buƙatar ka ta taso, wata buƙatar ma baka nema ba za a yi ma, da ire-iren waɗannan abubuwa. Me yake biyowa baya? Tunaninka idan aka ce an yi accident, mota wane yana ciki, ko baka bayyana a ranka ba, babban fatan da kake yi, Allah ya tseratar da wani. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda tseratar da shi abu biyu ne. Ɗabi'ar ɗan adam ce tana son mai kyautata mata. Ɗabi'a ce ta ɗan adam tana son mai kyautata mata. Shi yasa zaka iya ko dabba mai cutarwa mai kaza, amma sai kaga mai bata abinci yana zuwa kusa da ita. Wannan ɗabi'a hatta ta dabbobi, barantana ga ɗan adam. Sannan abu na biyu da za su sa mutum ta fatan a ce an ce wasu sun rasu amma wasu sun tsira suna asibiti, daga cikin fatan da za ka yi, wannan wanda kake ga yana kyauta ma, yana ɗauke da nauyinka, a ce yana daga cikin waɗanda suke asibiti. Saboda mi? In yana raye, wannan abubuwan da yake zuwa ma na alheri zai ci gaba. To sai Allah ta'ala ya ce tun da dai wannan har ana tunanin wataran zai iya mutuwa, wataran zai iya rasa abin da ma zai baka, wataran kuna iya batawa ya daina baka, sai Allah ta'ala ya ce ka dogara da wanda baya rasuwa, shine Allah. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Malamai suka ce da za a tsaya wa tawakkal alal hayy, ka dogara ga rayi, ai dan adam rayiye ne, sifa ce mushtaraka. Allah ta'ala, duk da rayuwar Allah ta sha bamban ta ɗan adam, rayuwar Allah ba a taɓa yin lokacin da babu ita ba, amma ɗan adam kowaye shi, in ya ɗauko carte ɗin shi ya nuna ma ne a 1960, kenan 1959 babu shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Kenan an yi lokacin da babu shi, amma banda Allah. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Allah shine na farkon da baya da farko, shine na ƙarshen da baya da ƙarshe. To sai Allah ta'ala ya ƙara bayyana ma domin hayatuhu takhtalif an hayatin nas ko hayatul makhluqin. Sai Allah ya ce wa tawakkal alal hayy, sai ya ce allazi la yamut. Ka dogara da rayuwan da baya mutuwa, amma duk wanda ba alhayyu alladhi la yamut ba ne, hayyu ne talhaquhu almaut. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kullu shay'in halikun illa wajha. To shi yasa a nan sai Allah ta'ala yake bayani akan cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Sai Allah ta'ala bayan ya bayani, Lukman ya ga wa dan shi haƙƙin Allah, yanzu kuma haƙƙin bayin Allah, wanda ana samun kuskurewar lokaci. Sai kaga mutum ne multazim, ga sallah, ga azumi, ga kaza, ga kaza, ga kaza, amma kash, mu'amala shi da mutane ba kyau, mu'amala shi da makwabtan shi ba kyau, mu'amala shi da abokanan zaman shi ba kyau, wani ma kai hatta da mu'amala shi da iyalin shi ba kyau, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Abin da ake so shine cewa ka zamanto mai kyakkyawan ɗabi'a tsakaninka da Allah, mai Allah ya kiyaye, shine bautar Allah shi kadai, kada ya mai shirka. Sai Allah ta'ala ya ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Ba shi ba. Allah ta'ala ya bayani akan cewa mun yi wa ɗan adam wasiya bi walidayhi, gami da iyayen shi, saboda mi? Hamalatu ummuhu wahnan. Sai ta mi? Magana akan ya za a yi mutum ya zama Ahlus sunna. Ahlus sunna aqida ita ce kan gaba. Mutum ya zama yana da ƙuduri ko aqida ta Ahlus sunna, Cewa tauhidi, at-tauhidu awwalan wa akhira, kaɗaita Allah da bauta shi kadai, ba a bauta wani sai Allah. Sannan kuma ka yarda cewa bautan nan zaka yi ta ne a tsarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka tafi da wannan tsarin, ka zama Ahlus sunna. Ba za ka yi ta a tsarin kowa ba sai a tsarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kana ƙoƙarin ka bibiyi rayuwar ma'aiki ya yi ta, kai ma ka yi. Daga kai wannan ka zama Ahlus sunna. Ina ba za mu fahimta. Kana kaɗaita Allah. Akwai wanda za ka samu cewa yana shirka, amma kuma ga hali na gari, ga ɗabi'u, ga yawan ibada, bai zama Ahlus sunna. Akwai wanda kuma baya tauhidi kaɗai gare shi, amma babu ƙoƙarin tabbaka sunna, shi ma nan bai zama Ahlus sunna ba. Ahlus sunna shine wanda yake yuwahhidullah wa yuwahhidu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil mutaba'a. Yana bautawa Allah wurin, yana kaɗaita Allah wurin bauta, kuma yana kaɗaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wurin ya za a yi ayi bautar. Ina ba za mu fahimta. Duk wanda ya wannan ya zama Ahlus sunna. Sannan ba a zama Ahlus sunna ba karatu, domin ba a bautar Allah bisa jahilci. Zuwa ma sai mun yi ba, shekaru sun tai. Yanzu da shekarun nan suka ce ka daina neman kuɗi. Malamai suka ce duk shekarun da ba su hana bawa neman kuɗi ba, bai kamata su hana shi neman aljanna ba. Yana daga cikin hanyoyin neman aljanna neman ilimi. Baya yiwuwa a ce ka aje komi karatu ka kake, a'a, ya zama dai a awa 24 nan da Allah ya baka, ka ware wani lokaci wanda za ka rinka zuwa makaranta. In ma so biyu ne a sati, in ma so ɗaya ne a sati, kar dai a ce a tada ka baka sanya ake bautawa Allah ba. Abinda kuma ilimin ka bai kai ba, sannan kana so ka yi, sai Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wallahu a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu da muka yi. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damuna mai albarka a wannan ƙasa ta mu da ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Marasa lafiya daga cikin, ya Allah, ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu rasuwa, ya Allah, ka yafe musu. Idan rasuwar mu ta zo, ka sa mu cika da imani. Bukatun mu na alheri, ya Allah, ka biya muna. Dukkanin sharri, ya Allah, ka kare mu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.